Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 9. Daga can ɓangaren Dada ta ce, Jafaruru na, gaskiya na ji daɗin yadda na ji zaman ku kai da Uwani, amma don Allah ka sayo mata waya, mu dinga gaisawa ko dan in baka gida. Jafar zai magana, Dada ta katse shi, kai gaskiya kar ma ka saya Uwani waya, na tuna. Kar ka je ka yi asarar kuɗinka. Haka kawai kuna zaune lafiya ta haɗa lamba ta kira maka mutanen duniya. Kwanaki da ta ɗauki wayata, sai ji ne ta kira wani ɗan union. Shikenan, sai da safe Dada. Jafar ya katse ta yana karɓar wayar daga hannun Uwani. Dada ta saki murmushi ta ce, Allah mai iko, wai Jafar ne yau yake zumuɗin kashe waya saboda ga mace a gefensa. Ɓacin ran kalaman Dada ya sa ya katse wayar ba tare da ya tanka mata ba. Dare ne ya fara yi, don haka Uwani ta gaji da kallon da take. Ɗaki ta shiga ta fara duba akwati domin ta ɗauko rigar bacci ta sa. Tsilim ta ga Jafar ya shigo da sauri, sai wani wuri-wuri yake yi da ido. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Gani ya shigo yana wuri-wuri da ido ta ce, Malam ka fita, zan sauya kaya. Wani ta furta. Banza ya mata don a yadda ta lura da Jafar kamar a tsorace yake. Don haka ta ɗauki wata dogon riga ta shige banɗaki. Sai da ta sauya kayan sannan ta koma ɗakin. Tana shirin hawa kan gado ta ga ya jefa mata filo ƙasa. Ina za ki je? Kwanciya zan yi, ta amsa masa ta gaci. Daga yau a nan ƙasa za ki dinga kwana. Idan ba haka ba ranki zai mummunan ɓaci. Jafar ya maganar yana ɗaukar jallabiyar sai ya shiga banɗaki. Sai da sauya kaya ya fito sannan ya gado ya kwanta. Wani ta ɗauki filon ta koma can gefen gado tana shirin ajiye filo. Jafar ya riƙe kunnenta da ƙarfi ya murɗe. Kin raina abin da na faɗa miki ne? To ki kwanta, Allah ya baki sa'a. Ya ƙarasa maganar yana murɗe mata kunne har sai da Uwani ta ɗan ƙwalla ƙara. Babu yadda ta iya, haka ta koma ƙasa ta yarda filo ta kwanta. Bayan wani lokaci gaba ɗaya bacci ya awon gaba da su. Cikin dare ta ji Uwani sanyi ya dame ta. Ga bargon nasu Jafar ya ɗauka ya rufa da shi. Cikin sanda ta ɗauki filo ta koma can gefen gado ta janyo bargon ta rufa. A wannan karin ba Jafar yana juyowa cikin bacci ya ji ya sake shafo ƙwaryar molo. Uwani da ke bacci jin ana shafa ƙwaryar molon kanta ya sa ta buɗe ido. Da yake ƙiyar ta ce yake kallon fuskar Jafar sai ta maƙe murya ta ce, Kada ka motsa, idan ka yi yunƙurin guduwa sai na tsinke ƙafafuwanka. Jafar na jin haka sai kawai ya ta gargare ya rushe da kuka, ya fara biya duk wata addu'a da ke bakinsa. Sun ɗan jima a haka suka ji an fara kiran asalatu. Wani ta fara wani gurnani tana wani bubbuga hannuwa sannan ta ce, A yanzu za ka iya fita ka je kai sallah. Dan bata rufe baki ba Jafar ya buga tsalle ya fice a guje. Yana fita ya ci karo da Daɗi, jikinsa na rawar furta, Daɗi, wallahi gidan nan akwai aljanu. Allah ba zan ƙara kwana a ciki ba. Ganin yadda jikin Jafar ke rawa ya sa Daɗi ya riƙe shi gama a jikinsa. Riƙe hannunsa ya suka fara tunkarar sashensu. Da sauri Jafar ya fara kiciniyar fisge hannunsa ya ce, Daɗi, ina za mu shiga? Daɗi ya sake murmushi irin na manya ya ce, Trust me son, ka san dai ba zan cutar da kai ba. Shiru Jafar ya suna tafi gabansa na faɗuwa har suka shiga. Cikin shammata Uwani ba ta yi tsammani ba suka ido huɗu da Daɗi. Cikin tashin hankali Uwani ta zaro ido, ta kai hannu ta dafe kanta. Gani yadda Uwani ta tsorata ya sa Daɗi ɗan kawar da kansa, duk da a falo suka ci karo da ita za ta fito. A fili Uwani ta sauke ajiyar zuciya, ta sauke hannunta daga kanta don kaɗan ya rage asirinta bai toni ba. Saboda ta ɗaura ɗan kwalinta a kanta kenan su Daɗi suka shigo. Barka da asuba Daɗi, Uwani ta furta. Yauwa barka da Uwani, me yake faruwa ne? Daɗi ya tambaye ta yana kallon yanayinta. Sai da ta saci kallon Jafar sannan ta ce, Wallahi Daɗi ban sani ba. Ina cikin banɗaki na ji ihun ya Jafar. Fitowar da nake nan zan bi shi na ga abin da yake faruwa. Ganin yadda Uwani ta rattabo bayani kamar bata san abin da yake faruwa ba, ya sa Daɗi ya aminta da ita, don haka ya furta. Ki ɗauko hijabinki, ki taho sashen maminku. Daga haka Daɗi ya juya, Jafar ya saurin bin bayansa. Ka sako kayanka mana Jafar, Daɗi ya katse shi. Sai a lokacin Jafar ya lura daga shi sai singlet da gajeren wando. Uwani, miƙo mini kayana. Uwani ta wuce ɗakin tana ƙunshe dariyarta, gani yadda Jafar ya tsure lokaci ɗaya. Tana miƙa masa kayan ya sauri ya sa. Yana cikin saka riga Uwani ta janyo hijabinta za ta fita, da sauri Jafar ya fusge hannunta ya ce, Ina za ki tafi ki bar ni? Ki jira ni mana na gama shiryawa. A wannan karon sai da dariya ta ƙwace Uwani ta ce, Wai don Allah a wurin training ba a fitar da masu tsoro da marasa tsoro ne a cikin aikin ku ne? Jafar ya wurga mata harara. Sai bayan da suka yi breakfast sannan Daɗi ya kira Jafar, Uwani da Mami sannan ya fara magana. Dalilin da ya sa na tara ku bisa wata matsala da ke faruwa daga jiya zuwa yau. A baya ban yi niyyar sanar da 'yan uwana ba, amma yanzu Daɗin yara, babu fa buƙatar a tsaya ɓata lokaci. Raba wannan auren shine mafita a gare mu kuma da amfanin mu. Ina ji ina ganin shaidanu ba za su kashe min ɗa ba. Wannan yarinya ba alkhairi bace a wurin mu face annoba. Shiru Daɗi yana sauraron Mami har ta gama, sannan ya ɗora da cewa, ka buɗe kunnenka da kyau ka saurari abin da zan sanar da kai, Jafar. Daɗi ya furta rai a ɓaci. Jafar ya gyaɗa masa kai. Daɗi ya ce, ga uwana nan, ni da 'yan uwana da kuma mahaifinmu mun danƙa maka ita amana. Wallahi ko bayan raina idan ka rabu da ita ban yafe maka ba. A hargitse Jafar ya ɗago. Mami na jin haka sai kawai ta rushe da kuka ta fice daga cikin falon. Dama Daɗi cewa ne zan koma Lagos saboda gidan nan ba da nutsuwa da shi. Jafar ya yi magana yana satar kallon mahaifinsa. Daɗi ya jinjina kai ya ce, hakan ma ya yi idan kana ganin ya fi a wurinka. Amma ka sani a waɗannan kwanakin naka duk inda za ka saka ƙafa sai dai ka tafi da uwa ne. Ba zai yi kwana 2 da yin aure ka tsallake yarinya ka bar ta a nan ba. Sannan kuma wannan matsalar da ke faruwa zan nemar muku magani idan daga kai ne ko kuma daga ita ne. Wani malolin ɓacin rai tokare Jafar ya haɗi yawo mai ɗaci ya furta, shikenan Daɗi. Daga haka Daɗin ya sake musu nasiha sannan ya sallame su. Jafar na fita ya kira Amir a waya, bayan sun gaisa yake ce masa gashi nan zuwa. A lokacin da ya je, Amir na zaune da laptop a gabansa yana aikin tracking. Kamar mai ciwon haƙori haka Jafar ya sallama ciki ciki ya zauna a bakin katifa. Ango, ka sha mai, kai kaka yadda saman hancinka yake ƙyalli. Shegen kaya kana so kana kaiwa kasuwa. Amir ya yi maganar yana dariyar shaƙiyanci. Ba na son iskanci, ni ba wani ne ya kani ba. Jafar ya furta ya ɓaci. Da idan Amir ya bi shi da kallo ya ci gaba da cewa, zuwa ne ka bani aron ɗaki na kamar sati 2. Ni kuma na je ina? Ka san dai a hutu muka dawo ko? Jafar ya ɗage kai da hannuwa biyu cikin damuwa. Amir ya sanarwa yadda suka yi da Daɗi sannan ya ɗora da cewa, Allah ya sani ba zan iya tafiya Lagos da uwani ba. Haba, kawai sai na fara nuna ta na ce ga matata, kuma ka san duk yadda zan ɓoye Safina na yi aure matuƙar na je da uwani sai asiri na ya tono. Jafar ya sauke ajiyar zuciya, ransa na ɗaci ya ci gaba da magana. Ga Safina na shirin ɓallo mini da ruwa ita ma. Nan ya kwashe hirar da suka yi da Safina ya ɗora da cewa, abokina, don Allah ka bani mafita, komai ya cushe mini, al'amura duka sun ƙwace min. Shiru Amir yana nazari, da sauri ya ɗago kai ce, na samu mafita. Yanzu dai da farko ka ɗauki uwa ka kama muku hotel. Ba ka ce makaranta za a saka ta ba? Idan kuka cinye wannan hutun, kaga ai sai dai ka dinga zuwa kana dawowa. Ita kuma Safina idan har ba jagwal kake son haɗawa kanka ba, to kai mata dabara har zuwa nan da bayan kwana 2. Idan ya so kafin nan matsalar uwa na ta ragu, sai ka ji da waccan matsalar. Jim Jafar ya yi jiki a sanye ce, sai kuma kawai na koma rayuwar hotel kamar wani ɗan iska? Wa ya ce maka in iska ne kaɗai ke rayuwar hotel? Masaukin baƙi ne fa, kuma idan ma iskancin zaka yi matar ka ɗauko ko? Amira ya yi maganar cikin zolaya. Sun ɗan taɓa hira sannan Jafar ya masa sallama yau ce gida. Daren wannan ranar a ɓangaren Mami suka kwana. Daɗi ya sa aka buɗe musu ɗakin Dada suka shiga ciki. Fes yake babu ƙura a ciki. Wannan karan Jafar bai kori wani daga kan gadon ba saboda a matuƙar tsorace yake. Kowannensu ya juya bayansa ya kwanta. Bini-bini wani idan za ta gyara kwanciya sai ta ƙara tamke kai da ɗan kwali. Kimanin ƙarfe 9 na safe Uwani da Jafar suka shirya, kowannensa ɗauke da jaka. Wani kayanta ta ɗiba ta saka akwati kamar yadda ya gaya mata. Mami da ta je yi wa Jafar sallama sai jaddada masa take akan ya kula da kansa tamkar wani mace. Shi magana ta har kunya ma take bashi. Daɗi ne ya ɗauke sa mota ya nufi tashar Sabon Gari da su. Jafar yana gani bai faɗa masa cewar ya fasa zuwa Lagos ba dan nauyi yake ji ya ce masa hotel zai kama musu. Sai da ya tabbatar da motar Daɗi ta yi nisa da tasha ya dubi Uwani ce, sai ki ɗauko jakarki. Ba musu Uwani ta ja jaka suka samu mai yare da ta sau. Jafar ya ce musu ya kai su Light Hotel da ke Zoo Road. Ina kuma za mu? Uwani ta watsa masa tambaya. Sai yadda ke zan yi. Wallahi idan muka je kika yi mini ƙauyanci sai jikinki ya faɗa miki. Uwani ta ja bakinta ta yi gum tana kalle kallon titi. Har cikin harabar hotel ɗin ya shigar da su, dan Uwani ta sake baki tana kalle kalle. Da wani lokacin sai Jafar ya gaba zai waiga ya ƙwalla mata kira. A reception ya tsaya ya cike da abin da ya dace, aka ba shi ki ya tasa Uwani a gaba da ta saki baki tana kallon wani wurin. Uwani ta ce masa, don Allah ina ne nan ka kawo ni, kamar Dubai da nake gani a TV fa. Jin tambaya da Uwani ta yi masa ga kuma mutane na kallon sa yasa ya ce, eh, Dubai ce. Cikin lifta suka shiga, Uwani ta ji wani irin zoom. A firgici ta gangame Jafar ta saki ihu, ƙirjinta sai buga yake. Sai da suka tsaya sannan Uwani ta ɗan ɗago da kanta, amma har lokacin jikinta bai daina karkarwa ba. Malama, sake ni.
Jafar ya faɗa yana yakice Uwani kamar sabuwar munafuka. Hauka Uwani ta dinga raba idanu, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a tsorace take. Buɗe ɗakin yayi suka shiga, a gaji ya zube a kujera. Uwani ta tashi ta fara leƙa ɗakin. Don Allah ina muka zo ya Jafar? Light Hotel. Jafar ya amsa mata a taƙaice. A zabar Uwani ta miƙe tsaye, jiki na rawa, ta ce, wallahi ba zan kwana a otal ba. Salon haka kawai a dinga ce mini yar iska. Uwani ta dubi Jafar a yamutse ta ce, ya Jafar, ina maka kallon mutunci, ashe kai ma kana cikin sahun sababbin iska, ashe ban sani ba. Jafar ya bige wa Uwani baki cikin jin zafi, ta sa hannu ta dafa bakin ta furta, wallahi ban yafe ba. Bata karasa magana bai sake bige bakinta. Uwani ta zauna a bakin gado tana watsa masa harara. Wayar sai zaro ya fara dannawa. Uwani ta ci gaba da zama cikin gundura don ita tsarin wurin san bai mata ba. Ni fa yunwa nake ji, Uwani ta yi maganar. Jafar ya kamar bai ji ta ba sai da ta maimaita su uku, amma ko ƙurarta bai kalla ba. Ta tashi ta leƙa ta windo, nan ta hango mutane na zirga-zirga a farfajiyar wurin. Bawan Allah, ka taimaka min, yunwa nake ji. Wani ta kwala wani mutum kira da ta gan shi ya wuce da ta a hannu. Mai farar riga nan, don Allah ka taimaka min. Cikin zafin nama Jafar ya ƙarasa ya fisgo Uwani. Da ƙarfi ya wurga ta kan gado yana huci ya ce, ke wace iriyar dabba ce? Ke wace iriyar mahaukaciya ce ne? Wallahi kika nemi ki tara min jama'a sai na zane miki jikinki. Ba na gaya maka yunwa nake ji ba? Wallahi ka kiyaye hukuncin Ubangiji ato. Akan mage ma wadda ta shiga wutar jahannama. Ka san ni ma ka kashe ni da yunwa duk gatan ka babu mai hana ka shiga hawiya. Jafar yayi yunkurin kai mata duka, da sauri Uwani ta zille tana dariya. Tana gani ya ɗauki waya ya kira da dai ji yana turanci amma bata san abin da yake faɗa ba. Bayan awa ɗaya sai ji ta yi an kwankwasa musu ƙofa. Jafar ya karɓi abincin ya dire. Plate ɗinsa ya ɗauka bai tanka mata ba. Ganin haka ya sa ita ma ta sauka ta ɗauka ta fara ci. Bayan ta gama babu jima aka kira sallar azahar. Tana idarwa ta bingire akan da duma bacci ya gaba da ita. Tunda Jafar ya fita sallar azahar bai dawo da wuri ba. Kusan sallar la'asar Uwani ta farka, shi ma sanyin AC ne ya dame ta. Banɗaki ta shiga yin alwala, tana ta jinjina lamarin ƙayatuwar banɗakin da kuma nasu ɗakin. Bayan ta idar da sallah, a tamfar jikinta ta sauya, ta ɗauko wasu riga da wando baƙaƙe ta saka, sai wata farar hula da ta ɗora a kanta. Ta saka hijabin ta ƙarami. Jin zaman ta ya gundure ta, don haka ta buɗe ƙofar a hankali tana leƙe-leƙe. Sai a lokacin ta lura da fasalin ɗakunan duk suna kallon juna, sai dai kowace ƙofa a datse take. Tafiya ta fara yi tana kalle-kalle, bata yauna ba sai ji ta yi garam ƙofar ɗakin ta datse. Wani bata wani damu ba, ta ci gaba da tafiya har ta fita wurin wata baranda ta hangi step ɗin bene. Taka ta fara yi hankali har ta sauka, sai ganin ta yi ta sauka can farfajiyar wurin da ta hango mutane na kai kawo. Akan ɗaya daga cikin kujerun harabar wurin ta zauna. A gefe ɗaya kuma swimming pool ne, tsirarin mutane sun zauna suna saka ƙafarsu a ciki. Abin ba ƙaramin burge Uwani ba. Abu ɗaya ne ya takura ta, ganin yadda wani alhaji da ke gefen ta ya zuba mata idanu. Da sun haɗa idanu sai ya sakar mata murmushi ko ya kashe mata ido ɗaya. Kiransa ta ji hanya waya ya ɗauka yana barin harabar wurin. Babu jima'a ita ma ta tashi ta nufi hanyar kafar benen da ta sako. Wata hanya ta bi wacce take ganin kamar hanyar ɗakin su ce, amma sai ta ga ta gagara gane ainihin ɗakin su. Wata ƙofa ta gani a buɗe, daga yanayin wurin yi mata kama da ɗakin su, da sauri ta tura ƙofar ɗakin. Turistai tana kallon mutumin. Mutumin ɗazu da ta gani an kira a waya ne. Ya washe mata baki yana faɗin, ranki shi daɗe, ke kaɗai ce? Wani ta saurin kawar da kai gefe dan jibgegen mutumin daga shi zai gajeren wando. Ya ɗora towel a kafaɗarsa da alama wanka zai shiga. Eh, ɗakina nake nema. Kallon tsaf ya yi mata. Nan take ya lura da wani farin shigar hotel ce. Bata yi auna ba ta ji ya janyo hannun da ciki ya datse ƙofar. Ya fara shafa gemun sai ce, ranki shi daɗe, ni fa dama tun ɗazu nake ɗago miki hannu baki fahimta ba ne. Uwani ta fusge hannunta da sauri ta ce, malam, ni ba 'yar iska ba ce, ka buɗe min ƙofa. Alhaji mai tumbin kuɗi ya aje towel ɗin a gefen gado, ya sake tunkarar Uwani ya furta, yarinya kada ki cuci kanki, yayyafin kuɗi zan yi miki, ko awa guda ba za ki yi ba, za ki kama gabanki. Ya ƙarasa maganar yana sake riƙo hannun Uwani. Uwani ta fuske tana ja da baya. Alhaji mai tumbin kuɗi ya lashe baki yana faɗin, ni fa tun da ni arba da ke yawuna ya tsinke. Dama tunani na ɗaya na san yadda zan yi ne arba da ke. Alhaji tumbin kuɗi na rufe baki, Uwani ta sunkuya da kai ƙasa tana ɗagowa, sai jiya ta fara ɓaɓɓaka dariya. Juya idanunta ta fara wani ƙobare hannuwa, cikin wata iriyar murya ta fara magana. A yau za ka mutu tunda har ka taɓo mana godiya ‘yar sarkin mayun aljanu. Wani ta fara tunkara Alhaji tumbin kuɗi tana wani murɗe kai gefe. A can gefe gado ta hango belt ɗinsa, sai ta buga wani uban tsalle ta suri belt ɗin. Daidai wurin ƙarfen tashan mace Alhaji ta zuba masa a baya.
A zabura Alhaji ya kandare yana faɗin, "Wash bayana!" Wani ta dafa hannuwanta biyu a saman kanta tana motsi da bakinta. Ganin haka yasa Alhaji ya saki baki yana kallon ta tsoraci. Uwar kwakwido, ki ɗauke gashin kanki ya yanzu, saboda mummunan hukunci za mu zartara yanzu. Ki mayar min da kaina babu gashi irin na wannan tsinannen da yake gabana. Wani na gama faɗin haka ta fuske hular kanta. Nan take Alhaji Tumbin Kuɗi ya zaro ido cikin tashin hankali ganin kan Uwani babu gashi. Uwani ta fara wani gurnani tana tunkararsa. Ganin haka yasa Alhaji ya ta karkare ya zuba uban ihu yana faɗin, "Wayo Allah, Maman Garzali, ki taimaka min, za a halaka ni." Wani ta make wuya tana zaro harshe ta ce, "Za mu kwashe wannan tumbin naka, mu zuma maka duwatsu a ciki domin gana cin amanar Maman Garzali matarka. Zan kuma fafiye kokon ƙiyarka na ɗura maka ruwan tekun Maliya a ciki." Da sauri Alhaji Tumbin Kuɗi ya dafe ƙiyar sai zuba a guje, hawaye haɗe da majina suka wanke masa fuska. Mazo ka hau saman silin ko ka hau kan fanka, idan ba haka ba zan sa a sama da kai ko a nutse ƙarƙashin ƙasa da kai. Jiki na karkarwa Alhaji ya hau saman gado ya fara tsalle zai hau saman silin. Idan ya tsalle ɗaya sai ka ji ɗas. Wani ta zuba masa duka da belt. A galabai ce dubi Uwani ce, "Don Allah ku yi min rai. Wallahi a yanzu jini na zai iya hawa. Ko nawa kuke so zan baku, amma ku ƙyale ni." Uwani ta wani farar da idanu sannan ta ce, "Mu ba masihata ba ne, ba ma buƙatar kuɗinka. Dama mu yawo muke hotel hotel muna hukunta masu hali irin naku, masu lalata 'ya'yan mutane. Wala har abada na daina, ba zan sake ba. Don Allah ku mini rai." Wani ta wurgile kafa tana kanna ido ɗaya ta ce, "Za mu ƙyale ka, amma da sharaɗin sai ka cinye sabulun wankan da ke ban ɗakin ka, ko kuma mu farke cikin ka mu tura maka 'ya'yan aljanu bakwai." Tun wani bata gama magana ba Alhaji ya faɗa ban ɗaki da gudu ya ɗauko ragowar sabulun wankan sa ya tura baki. Yana ce yana kuka haka ya cinye sabulun bakinsa sai kumfa yake. Wani ta tsoro hulata fakaice ta riƙe sannan ta sake babbaka wata iriyar dariya ta ce, "A zo a buɗe godiyar mayan aljanu ƙofa." Ba musu Alhaji Tumbin Kuɗi ya buɗe mata ƙofar, jikinsa banda karkarwa da gumi babu abin da yake. Sai da Uwani ta fita ta soke ajiyar zuciya, don ita kanta ilahirin jikinta karkarwa yake. Duk abin da take ƙarfin hali ne don ta lura da ta nuna masa tsoronta a fili ba abin da zai hana bai ci galaba kanta ba. Daga ɗaki mai kallon na Alhaji Tumbin Kuɗi ta ji wani mutum yana yi mata ɗan kira. A shekaru shi ma bai fi sa'an Alhajin ba. Yi ta kamar bata gan shi ba, gabanta sai faɗuwa ke. Ta bayanta ta ji ya fara biyo ta yana faɗin, "Haba 'yan mata, kada ki wasa da damar ki, abin da abokina baki ni zan ninka miki shine." A tunanin mutumin da ya ga Uwani ta fito daga ɗakin abokinsa ita ma Iranu ce. Ganin haka yasa Uwani ta fara sauri, mutumin na biye da ita har dai ta ga da gaske ke sai ta saka gudu. Tana yunƙurin shan kwana sai ta ji ta yi karo da mutum. Cikin tashin hankali ta furta, "Don Allah ku taimaka min, wallahi ɗan iska ne ya biyo ni." Mutumin da ya kawo kansa kenan ya furta, "Haba 'yan mata, ni fa ko awa guda ba za ki mini ba, don Allah ki bari." Maganarsa ta makale sakamakon harba da ya da Uwani da riƙe da Jafar. "Kai yaro, wannan ba kalar yara ba ce, dan 'yan shiloli kamar su sun wuce ajinku." Cikin ɓacin rai Jafar ya furta, "Amma dai Allah wadaran hali irin na lalatattun tsofaffi kamar ku." Jin muryar Jafar ya sa Uwani ta ɗago da sauri don ko kaɗan bata taɓa tsammanin shi ba ne. Suna haɗa ido da shi ta riƙe shi ƙam, jikinta na rawa cikin kuka ta furta, "Ya Jafar." Sai kawai kuka ya sake cin ƙarfinta. Jin yadda jikin Uwani yake karkarwa ya sa Jafar ya kwantar da ita a jikinsa ya sa hannu ya fara bubbuga bayanta. Nan take idanunsa suka yi jazir saboda ɓacin rai. Ya dubi mutumin murya a dashe furta, "Ka san wa ka taɓa kuwa? Ka san wani irin kuskure kake yunƙurin aikata? Wallahi sai na nuna maka bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne." Jafar ya ƙarasa maganar yana yunƙurin cire Uwani daga jikinsa. Cikin kuka Uwani ta furta, "Tsoro nake ji ya Jafar, don Allah kada ka sake tafiya." Ajiyar zuciya Jafar ya sauke ya riƙe hannunta suka fara tafiya rai a ɓaci. Ganin haka yasa Alhajin ya zuba a guje faɗa ɗakinsa ya datsa ƙofa. Ɗakinsa suka wuce sai da Jafar ya saki ya buɗe suka shiga. Ya kai ta kan kujera ya zaunar da ita sannan ya ce, "Ki jira ni yanzu zan dawo." Fuska da hawaye Uwani ta furta, "Ya Jafar, kada ka tafi, ya biyo ni ya shigo mini." Sun koyawa ya daidai fuskar ta ya ɗan hura mata iska ya furta, "Ba abin da zai faru da ke, yanzu zan dawo, kin ji?" A hankali Uwani ta gyaɗa masa kai sannan ya fice. Ɗakin Alhajin ya koma ya yi bugun duniya ya ƙi buɗewa. Shi kuwa Alhaji Tumbin Kuɗi jin ana buga ƙofar ɗakin abokinsa da ƙarfi ya ƙara sawa tashi ƙofar ki sannan ya wuce ban ɗaki a guje, jiki na rawa ya ɓuya. Ganin ba shi da niyyar buɗewa ya sa Jafar ya zaro waya ya danna lambar DPO ɗin unguwar Zurot da yake abokinsa ne. Nan take sanar da shi abin da ya faru tsakanin Uwani da Alhajin. Sannan Jafar ya sauka ƙasa ya sanar da ma'aikatan reception abin da yake faruwa da kuma ɗakin da Alhajin yake ciki. Wata mata da ke gefe nan take ta furta, "Kai malam, Allah ya maka albarka. Wallahi ni ma jiya da daddare Na ɗan fita unguwa, na dawo haka wani ya dinga mini ɗan kira. Da na shiga ɗaki har buga min ƙofa yayi. Ƙila ma shi ne. Jafar ya furzar da iska mai zafi ya ce daga yau ai ba zai ƙara ba. A to ai wasu mutanen gani suke idan suka ga mutum ya kama hotel ko ma ɗan iska ne, Allah ya kyauta. Ba ɗauki lokaci ba sai ga motar 'yan sanda ta ƙaraso. Lokacin da suka je bakin ƙofar Alhaji sai da ƙyar ya buɗe musu ƙofa. Har ƙasa ya tsuguna yana bawa Jafar haƙuri, amma fere ya ƙi sauraron sa. Yaran DPO bayan sun saka masa ankwa, Jafar ya ce su wuce da shi, zai zo daga baya. A wurin da ya bar Uwani a nan ya koma ya same ta. Fuskarta ta kumbura saboda kuka, tana ganin sa ta yi zumbur ta miƙe tsaye. Bai kula ta bai koma can gefen gado ya zauna ya dafe kansa. Wani irin ɗaci yake ji a makoshinsa. Ya ɗago murya can ƙasa ya ce, ya aka yi mutumin nan ya biyo ki? Ke da na barki a ɗaki. Zuciyar Uwa na ɗaya ta fara masa jawabi. Ni fa ka san ƙafata bata saba zaman wuri ɗaya ba. Gajiya ne da zama shine na fita can ƙasa na sha iska. Da na dawo sai na rasa ɗakin nan. Bisa tsautsayi na faɗa ɗakin wani ɗan iska. Wani ta kwashi komai ta gaya masa, amma bata gaya masa irin azabar da ta yi wa Alhaji tumbin kuɗi ba. Ta da ce masa Allah ne ya kwato ta bayan ta fito, wannan alhajin shi ma ya biyo bayan ta. Tas tas Jafar ya sauke Uwani wasu tagwayen mari biyu a fuska. Cikin ɓacin rai ya furta, uban wa ya ce ki fita? Baki da hankali za ki fita da waɗannan kayan? Gani yadda Jafar ya hargitse mata lokaci ɗaya, nan take jikinta ya fara karkarwa. Ya rufe ta da faɗa tamkar zai rufe ta da duka. Daga ƙarshe ya faɗa toilet ya bar ta zauna nan. Bai jima bai fito har lokacin ransa ɓace yake ya furta, ki shiga ki wanka, za mu wuce gida yanzu. Zani Uwani ta ɗauka ta faɗa ban ɗaki. Kafin ta fito har Jafar ya gama shiryawa. Gefe da gefen fuskar Uwani har ya ɗan kumbura, don har lokacin bata daina hawaye ba. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Bisalam.